Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu da halartar wannan wata mai albarka, watan alkhairi, watan Ramadan, watan azumi kenan. Idan an ce azumi, jama'a musulmi, ana nufin al'imsaku anil muftirati, kamewa daga dukkan abubuwa da ake na sha da al-ma'kulati wal mashrubat, abubuwan ci, abubuwan sha da abubuwa na sha'awa. Kamewa, al-imsak, asalin ma'anar azumi shine a kame. Kenan ana da buƙatar duk wanda yake azumi ya zama mai kamewa, ya kame bakinsa daga maganganun banza, shi ma azumi ne. Ya kame bakinsa daga surutai, ya kame bakinsa daga yi da wani, ya kame bakinsa daga surutu ko gulma. Mata, a kiyayi baki da surutu da gulma, a kame baki daga annamimanci. Duk yana daga cikin ma'anar azumi. Kada a ɗauka cewa shi azumi wai kawai a kame daga ci da sha ne kawai, la. Hatta waɗannan abubuwan da na faɗa, duk abin da harshe yake iya amfani da shi wajen aikata ta'adi ko ɓarna, to kamewarsa yana daga cikin ma'anar azumi. A kame kada a yi da wani, a kame kada a yi ƙarya, a kame kada a zagi wani. Ma'anar azumi ne a kame kada a ci mutuncin wani, a kame kada a yi wa wani ƙarya, a kame kada a gaya wani baƙar magana, a kame daga maganganu na fasikanci. Duk wannan yana daga cikin ma'anar azumi. Sannan kuma a kame daga ci tun daga ketowar alfijir, min tulu'il fajr as-sadiq, har zuwa faɗuwar rana. Iya waɗannan awanni gabaki ɗaya, to ana buƙatar mutum ya kame daga ci, daga sha, daga jima'i da kusantar mace, daga dukkan wani abu na sha'awa. Duk wannan yana daga cikin ma'anar azumi. Wato abin tausayi shine da yawa wasu daga cikin 'yan uwa za ka ga kamar ba su fahimci haƙiƙanin ma'anar azumi ɗin nan ba. Sun ɗauka kawai mutum ya ji wato zama cikin ƙishirwa da kuma ainihin zama cikin yunwa, wannan shi ne azumi. La wallah, ba shi kaɗai ba ne azumi. Akwai abubuwa masu yawa waɗanda suke nuna cewa ci da sha, barin ci da sha ba shi kaɗai ne yake nuna ma'anar azumi ba. Dole sai an kame waɗannan abubuwa. Kenan da yawa daga cikin mutane akwai wanda zai zo ƙishirwa zai yi ta yi, ya hana cin kansa cin abinci, ya hana kansa shan abin sha, alhali kuma ba shi da ladan azumi. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon fahimtar ma'anar azumi kamar yadda yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.